Mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, saki ya yi, amma a ɗaya. Su 'yan Shi'a sun ce saki bai yiwu ba, suka ce li'annahu at-talaq al-bid'i, suka ce sakin biɗa ne, duk sakin biɗa bai yi ba. Mu kuma ahli sunna muka ce a yayi. Me yasa? Saboda Annabi ya ce yayi. Don haka daga cikin sakin biɗa shine ka ce ka saki matar ka saki uku a lokaci ɗaya, ko saki 10, ko saki 1000, ko saki 100 a lokaci ɗaya. Saki yayi, amma a ɗaya. Za a iya mayar maka da matarka, akwai sauran igiyoyi guda biyu. Ina fata an gane. Su 'yan Shi'a suka ce bai ba, su kuma masu riƙe mazhaba gam suka haɗu akan cewa saki yayi a uku ɗin sai ta auri wani. Hukuncin Annabi da sahabbai wanda mu kuma muke a kai shine saki uku da ake zartarwa shine a yi saki a koma, a sake saki na biyu a koma, a sake saki na uku, to shine ba za a koma ba. Shine Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ɗaya ake yi bayan ɗaya, shine marratani, ba wai saki biyu ba kamar yadda zaka ji wasu 'yan takife suna cewa at-talaqu marratan, saki biyu ne. A'a, at-talaqu marratun ba'da marratin, marratun ba'da marratin. Da Allah ya ce maka sun marji'il basara karrataini, me yake nufi? Zaka iya kallo biyu a ɗaya ne? Kalli sama sai ka dawo da kanka, sai Allah ya ce sake kallo. To ka sun marji'il basara karratain. To haka at-talaqu marratani, saki ɗaya ake yi marratun a dawo, sannan kuma marra thaniya. To sai Allah ya ce to in aka dawo a na biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe ta ka ci gaba da kyautata mata, ai zaman lafiya. Za ku iya mutuwa, wannan igiya ɗaya ta ishe ku har ku ƙara rayuwarku. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In kuma kaga cewa zama zai zama wulakanci, to sai kai mata saki na uku. Shine mutunci gare ka, shine mutunci gare ta, shine hutu gare ka, shine gare ta. Shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta cikin mutunci ko ka sake ta ka huta, ita ta huta. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in har ya sake ta din saki na uku kenan, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, bai halatta ta sake dawowa ba sai ta auri wani miji bayan shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah, sahihin hadisi. Abdullah dan Abbasin ya ce a zamanin Annabi duk wanda yau matar shi saki uku, sai Annabi ya mayar mishi da matar shi, sai a yi mishi fada, a yi mishi nasiha. Haka zamanin Abubakar, haka zamanin Umar. Da Umar ya shiga shekara ta uku ta zamanin shi, sai ga mutane sun faye yin ainihin saki, suna ta yin saki, suna ta yin saki. Sai Umar ya miƙe a masallaci ce na ga mutane suna wasa da abin da Allah ya ba su dama ta su bi a hankali, to na ga suna yin kwab ɗaya. To daga yau duk wanda yawa matar shi saki uku, to zan zartan mishi da saki uku ɗin. Sai aka tashi a masallaci ana haya haya haya. Can sahabbai suka je suka yi taro, suka zo suka taru ƙofar gidan Umar, suka ce baka isa ba, abin da manzan Allah har ya mutu yake, Abubakar kai da kanka. Umar ya dawo ya janye wannan fatawa tashi. To amma ka dubi sanda ya faɗe ta, masallacin Juma'a ne, masallacin ina ne, jama'a sun ji fatawa, fatawa ta yi nisa, yasa wannan fatawa sai ta yaɗu cewa Umar ya yi wannan fatawa. Amma a aikace fa ba a taɓa aiki da ita a zamanin shi ba. Ka je ka karanta littafan nan guda uku da zan faɗi: A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, sannan Masayidu Shaitan, Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan. Waɗannan littafan gaba ɗaya Ibnul Qayyim ya rubuta. Karanta Subulus Salam, karanta Nailul Awtar, karanta Fathul Bari, karanta Fiqh Sunna, karanta Majmu'ul Fatawa Kubra ta Ibnu Taymiya. Ka karanta duk zaka ga waɗannan hadisai da sharhohinsu.
To jama'ar musulmi, abin da muke cewa, kun ji fatawar manzan Allah.